الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة، المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan kuma muna maraba da ku a cikin shirin ku na tarbiyya a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam, shirin da ke bayanin tarbiyya a bisa shiryen manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa da kuma magabata. Kamar kullum, nakan so kafin in fara shirin in yi maraba da bakon shirin, Malam Bashir, barka da yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, har yanzu muna cikin bayani akan nau'o'in salon tarbiyya a musulunci. Mun gabatar da da yawa daga cikinsu, kuma har wa yau insha Allahu za mu samu wani kuma za mu ɗauki wani shi ma mu yi bayani wanda ya kamata iyaye da malaman makaranta da duk wanda nauyin tarbiyya yake a kansa da ya kamata ya amfani da shi domin ya yi ma wanda yake yi ma tarbiyya akan wannan salon. Malam Bashir,
Na'am.
satin da wuce mun yi magana akan tukwici, horo da sauransu, shi ma wani salo ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yau idan za mu duba wani salon, wane za ka ba mu a yau?
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah ta'ala ina ga yau sai mu bayani akan salo na ba da tarbiyya ta hanyar wani abu da ya faru.
To, tana na to ina al-ahdath, malam, at-tarbiya bil ahdath.
Da Larabci ana kiransa al-ahdath, at-tarbiyya bil ahdath. Yawa.
Kamar kowane zama majalisi, nakan so kafin idan muka samu salon da za mu yi magana a kai, ya zamanto ka ba da ma'anansa, saboda shi wanda zai tarbiya ya san shi kafin ya fara aiki da shi.
Na'am, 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 na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So yanzu at-tarbiyatu bil ahdath a larabci a hakan, me ake nufi da shi a
Na'am, na'am, na'am. To, da Hausa ana nufin yin amfani da wani abu da ya faru a cikin al'umma domin a amfani da shi wajen ba da tarbiyya.
Na'am.
Misali, kwana-kwanan nan Allah ta'ala ya aiko da wata iska mai ƙarfin gaske, guguwa a Amerika, wadda ta rugurguza gine-gine masu ƙarfin gaske da girma, wadda abin ya shallake tunanin hankali.
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Dole ko su kansu su yarda cewa wannan abin daga Allah ne, duk da ci gabansu da kere na abin nan fasaha da sauransu, amma iskar na Allah ya kode ta ta yi musu kata-kata.
Kuma eh, ina ganin malam a nan wannan iskan ma da ya faru, an kai kusan sati 2 ana cewa iskan zai zo, amma duk da haka ba yanda suka, sai dai da suka sa ido suka kalla.
Na'am. Yawa. Ba wani zancen a ɗauki mataki ko wai kaza kaza.
Eh, na'am.
To kaga wannan shine hadaf. Wani abu ne da ya faru ɗari an haka ya auku kwatsam sai Allah ya kawo shi.
Na'am.
To masu tarbiyya suna iya amfani da wannan abin da ya faru ɗin wajen ba da tarbiyya.
Na'am. Eh, na'am.
Yanzu misali kamar wannan guguwar, ana iya amfani da faruwarta wajen ba da tarbiyya imaniya.
Na'am.
Misali kamar su 'yan uwa musulmi suke zaune a can Amerika, tunda abin a ƙasarsu ya faru kuma sun gani ko da a talabijin da sauransu.
Na'am.
To kaga sai amfani da wannan cewa to Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne zai iya aiko da irin wannan iskar.
Allahu akbar.
Sannan kuma idan ya aiko da ta, babu kuma wata fasaha, technology da za ta iya kawar da wannan iskar ɗin. Tilas sai dai wato ainihin a ƙyale ta ta faru, daga baya idan Allah kuma ya janye ta shikenan ta janye.
To kenan a nan za mu iya darasin da za mu gane a nan cewa Allah shi ne ya aiko da shi.
Na'am, na'am, ƙwarai da gaske.
Wannan zai sa a zuciyar yaro cewa Allah shi ɗaya ne makalin da kuma girman Allah zai tabbata a cikin zuciyarsa.
Eh, ƙwarai da gaske. Yawwa, to shine dama abin da nake nufi.
Eh,
Za a iya amfani da wannan ɗin wajen cusa tarbiyya imaniya a zuciyar yaro ko a zuciyar wanda ake ba tarbiyya.
Allahu akbar.
To kaga wannan shi ake ta a tarbiyya bil ahdath.
Na'am.
Wannan misali na bayar da ita wannan guguwa da ta faru saboda ita ce ta kwana-kwanan nan.
A gane.
To abubuwa da yawa suna iya faruwa a rayuwa kuma su zamo izina, su zamo wa'azi gare mu mu ɗan adam.
Na'am.
To kai mai ba da tarbiyya sai kai amfani da wannan abin da ya faru wajen ba da tarbiyya.
To malam,
Ka koyi wasu darussa da gaske sai ka cusa su ga ainihin wanda kake ba tarbiyya.
Na'am. Idan muka dawo akan alkitab wa sunna, shin za mu iya samun wannan tarbiyyan tana da asali a littafin Allah da kuma hadisin Manzon sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Sosai. Sosai. Misali, Allah subhanahu ta'ala yake tarbiyyantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. Allahu akbar.
Ko ka san ita tarbiyya kamar da muka faɗa a baya, kullum ana tararo kamar yaro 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 ake ba tarbiyya.
Eh, amma ba yaro kaɗai ba ne.
Yaro ko yarinya, a har manya ko ana buƙatar tarbiyya.
Dama da minal mahdi suke cewa ilal
Ila lahad. Yawa, in ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da shi abin da ya karantar da su, da kuma ayoyi da suka sauka, abubuwa da suka faru a lokacinsa suka ayoyi suka sauka, duka wannan tarbiyya ake bayarwa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Tarbiyya aka ba su sahabbai, da ƙarshe kuma mu ma sai mu koyi darasi, mu koya daga wannan abubuwa da suka faru.
Mu sai mu ɗabbaka akan yaran.
Yawa. To misali mu ɗauki ahdath guda biyu a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To. Allahu akbar.
Hadath na farko, yaƙin Badar.
Allahu akbar.
Yaƙin Badar ya faru, an yi shi ba tare da an shirya ba, kamar inda malaman sira suka da magaji suka wallafa.
Ƙwarai kuwa. Sira suka faɗa yi.
Musulmi ba su da wani tanadi na makami ko hata abin hawa ba su da shi da yawa.
Ƙwarai. Na ce abun hawa biyu ne gare su abu.
Yawa, amma Allah da ikonsa, saboda ainihin biyayya ga Allah da manzo, sai suka ci nasara.
Allahu akbar.
Gagarumin nasara wadda duk ƙasashen Larabawa sai da aka ji wannan labarin wannan nasara, kuma wannan shine tushen kafuwar addinin Musulunci.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
To hadath na biyu shine wanda Allah ya ba da misali, ya tarbiyantar da su, ya ja hankalinsu. Shi nake so ma na kawo.
To malam, kafin mu je na biyu ɗin, shi a nan wannan abun da ya faru na yaƙin Badar, wani irin tarbiyya aka samu a cikin wannan?
Na'am. Na yaƙin Badar. Na'am. So nake na haɗa biyun tukunna.
To.
Ka gane?
To.
A yaƙin Hunain.
Na'am.
Yaƙin Hunain an yi shi bayan fatahu Makka. Lokacin na musulmi adadinsu ya ƙari ninkin ba ninkin.
Allahu akbar.
Saboda haka sai da suka je sai suka saɓanin wancan, kaga wancan su ‘yan kaɗan ne, ba su ma da makamai, ba su da shiri, kuma shirin yaƙin ma ba an tafi asali dan yaƙin ba ne, amma suka ci nasara.
Shi saɓanin wancan kenan. Wancan ba su da yawa, nan ko suna da yawa. Eh.
Yau kuma sai gashi suna da yawa ninkin ba ninkin, ka ba za ma iya samun rinna da ta kai tasu ba, amma kuma sai yaƙi ya karye musu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To shine sai Allah ta yake cewa wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma walaytum mudbirin.
Allahu akbar. Na'am.
Ranar Hunain, lokacin da kuke ganin yawan ku ya burge ku, kuke ganin har ba za a iya cin kariminku ba, in dai yawa ne zai sa a ci karimi, to ba za a ci kariminku ba, amma kuma aka zo yaƙi ya kare muku.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Don ka ɗauki wannan hadaf ɗin ka haɗa da wancan hadaf ɗin, za ka ga cewa kenan ashe wato an tarbiyyantar da su a wannan aya cewa wato ba wai la'akari za a yi da yawa ko ƙarfi ba, a ikhlasi ake buƙata, tsarkake zuciya, tsarkake niyya, yawa, da kuma biyayya ga dokar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Zuciya.
Wannan shine zai sa a ci nasara.
Ya zamanto suna da ƙarfin imani da kuma ƙarfin dogara ga Allah.
Yawa, yawa, to shine sai a ci nasara.
Eh.
Amma idan aka ce za a dogara da ƙarfin yawa ko ƙarfin makamai, ba inda za a je, ba za a ci nasara ba.
Haka ne.
To kaga nan tarbiyya aka ba su. Nan gaba in wani abu irin wannan ya sake faruwa, ba za su dogara din ko su rudu da yawan su ba, su ga za su ci nasara ta kowace hanya. To wannan shine, kaga wannan aya kenan asali ce ta wannan salo na tarbiyya bil ahdath.
Eh. To malam, kana da ƙari ne?
Abu na biyu, abu na biyu shine a sunna hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dan wani abu da ya faru.
To ka ƙara muna mu ji malam. To. Eh. Allahu akbar.
Wani balaraban ƙauye ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai iboli, saboda ba shi da ilimi.
Na'am.
Yau gashi musulmi ne amma dai bai karatu ba.
Sannan kuma da ƙauye yake an san irin halayen 'yan ƙauye haka.
Ka gane? Gashi da ƙauye yake, ba shi da wayewa. Yawwa, ka gane?
Eh.
So shi ɗauka yake da masallaci da ba masallaci ba ɗaya ne.
Duk ɗaya ne, eh.
Ya ce zai tsuguna ya boli a ko ina zai iya yi a masallaci ma.
To, eh.
Saboda haka kawai sai boli a masallaci.
Na'am.
Sahabbai suka masa caka kamar sa cinye shi ɗanye.
Eh. Eh.
Manzo Allah zai ce eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a ku dakata ku ƙyale shi.
Kowa zai yana so ya yago shi kenan. Allahu akbar.
Sai da gama sai ce a je a ɗebo ruwa a kwarara.
Allahu akbar.
Aka zuba ruwa, shikenan ka guri ya tsarkaka.
Eh, ya tsarkaka.
Har ya ji daɗi yake cewa Allah ka ji kaina ni da Muhammad, kakka ji kan kowa man da mu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Saboda tsananin farin ciki kenan.
Yawa, Allah sai yake cewa ka kuntace abin da yake mai faɗi.
Eh. Eh. Allahu akbar.
To kaga wannan ma wani hadath ne da ya faru, za a iya amfani da shi wajen ba da tarbiyya.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga nan ya tarbiyantar da su akan ba haka ya kamata a yi mu'amala da jahili ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A karantar da shi dan bai sani ba ne, bai san matsayin masallaci ba, bai san cewa kuma masallaci guri ne mai tsarki wanda ba a irin wannan abubuwa a cikinsa ba.
Bai sani ba. Allahu akbar.
Idan aka an tunzura shi, shikenan zai iya fita musulunci ma sai ce ya fasa.
Kaga bai gama ba kuma mumkin fitsarin ya watsu ko ina.
Yawwa, yawwa, to wannan na cikin hikima ta biyu.
Eh, kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su, takan yi kamar yadda ka faɗa ne ya bar mu ƙwarai.
Na'am. Eh, a su tunzura shi sai ya ce musulunci ma sai ya bari.
Eh, ya daina.
Yawwa, sannan fa'ida ta biyu shine kamar da ka faɗa, yanzu an bashi zai bowlin ne a wuri guda, amma idan aka tsorata shi sai ya tafi na ta yi a wurare, sai ya ɓata guri da yawa maimakon guri guda.
Eh. Na'am.
Ana zo ana zuba ruwa, shikenan guri ya tsarkaka. To kaga wannan shine tarbiyya bil ahdath.
Masha Allah.
Abu ne ya faru nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da darasi a ciki. Akwai wani ma wata baiwar Allah, hadisin na Aisha Allah ya kare da gare ta, amma take cewa wato ainihin wata miskiniya ta shigo wajenta
To, ka ba mu malam mu sha. Na'am.
sai da 'ya'yanta guda biyu.
To.
Nana Aisha ba ta da wani abinci mai yawa da za ta ba su, dama dai abinci ta zo nema, sai dabino ƙwaya uku.
Allahu akbar.
Nana Aisha sai ta bata wannan dabino ƙwaya uku, sai ta baiwa yar guda ɗaya, ita ma ɗaya ta bata dabinon ɗaya, ita kuma za ta ci ɗaya kenan.
Eh, za ta kuce ɗaya, na'am.
Da yaran nan suka cinye dabinon, ita ta ɗaga za ta kai nata ta ci, sai duka suka nemi ta ba su. Sai ta tsaga biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Kaga ta ba su kenan, ita kuma ta haƙura ba ta ci ba.
Na'am.
Wannan abu sai ya burge na Aisha, ba ta mamaki.
Allahu akbar.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai take gaya masa, sai kita to wannan matar Allah ya yi mata tukuici da gidan aljanna saboda wannan rahama da ta nuna ga wannan yaya nata.
Allahu akbar.
Kaga wannan ma hadaf ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan wajen nan take ya koyar da mu tarbiyya ta rahama, tausayawa musamman yara, ko da ko iyaye ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Idan iyaye suka tausayawa 'ya'yansu suka yi musu rahama, to Allah sai ba su sakamako, duk da cewa kuma 'ya'yansu ne. To balanta ne ma a ce kuma dan wani ne aka yi wa.
Sai amma hadisi ya irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Yawwa, yarhamukum fi sama. Yawwa, har yanzu dai akwai wani.
To malam.
An je yaƙi, an zo da ganimomin yaƙi, ciki har da mutane, akwai bayi.
Eh. Na'am.
To sai cikin bayin sai wata mace da ɗanta, an kamo ta tana da ɗan ƙarami haka, yana ma shan nono ba ya yi shi ba.
Na'am.
Saboda haka sai ta neme shi ta rasa, sai hankalinta ya tashi. Aka ganta ta taho da sauri, tana ta dudubawa, tana ganin sa ta ɗauke shi, ta rungume shi, ta ɗora shi akan cikinta, ta ba shi nono ya sha.
Na'am. Allahu akbar. Yana nuna irin tausayin mahaifiya ga yake ga yaro.
Sai yawwa yadda tausayin mahaifiya da yake.
Eh.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sabansa, yi amfani da wannan abin da ya faru, ya ce kuna zaton wannan matar za ta jefa ɗanta a cikin wuta?
Eh. Allahu akbar.
Suka ce la ya rasulullah.
Allahu akbar.
Sai ce to Allah subhanahu ta'ala ya fi jin kan bayinsa fiye da yadda wannan matar take tausayawa ɗan nata.
Allahu akbar.
Kaga nan ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya musu, sai tarbiyantar da su akan tausayawa da rahama.
Hatta ma da rashin yanke tsammani ga rahama Allah.
Yawa,
Saboda wani lokaci idan mutum ya yi laifi haka ya yi mai yawa, kasan shaidan yana da waswasin da yake mutum cewa ai shi yanzu shi kenan ba za a yafe masa tun da laifin shi ya girma, to sai ya ringa abun nan.
eh eh eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
To wannan yana ba zai yakan sa musu rashin yanke tsammanin rahamar Allah.
ƙwarai da gaske.
Na.
To wannan duka shine misalai cikin nasoshi.
To malam, kana da ƙari ne?
A ya isa haka.
To ina ganin tun da baka da ƙari ya kamata mu shiga muhimmancin shi salon tarbiyya bil ahdath.
To now.
Amma kafin ka ba muhimmancin, za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu, kar ku nisa, sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
‘Yan uwa masu kallon mu a duk inda kuke a duniyan nan, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri, shirin naku tarbiyya a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda suka zo yanzu, nakan so in tunatar da ku da bakon shirin, Malam Bashir Lawal Bankure. Malam Bashir, barka da sake dawowa a hutu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kafin mu je hutu rabin lokaci, sai muka ce ka faɗi abun nan asalin ma'anan tarbiyya bil ahdath, abubuwan da suka faru kai tsaye, sannan kuma ka faɗi muhimmancinta.
Na'am. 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 Na'am.
A ban faɗi muhimmancinta ba, ka faɗi asalinta a littafi da kuma hadisi.
Eh, muhimmancin za mu faɗa yanzu. Na'am. Na'am.
Ka ba mu misalai da dama sosai kuma insha Allah an gamsu da su.
Na'am. Na'am.
Yanzu shin tarbiyya bil ahdath da abubuwa tarbiyya, salon tarbiyya da abubuwan da suka faru, ya muhimmancin shi yake ga tarbiyya?
Na'am. Na'am.
Kana gani yana haifar da wa'ansu abubuwan da ya kamata a ce an amfana da su?
Na'am. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu shakka wannan salo na tarbiyya bil ahdath yana da matuƙar muhimmanci. Muhimmancinsa na bayyana ta hanyoyi daban-daban.
Na'am.
Na farko dai, ƙara jaddada imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Domin duk lokacin da wani hadath ya faru, musamman alhadathu ɗabi'iyya, abubuwa da suka faru na natural haka, misali kamar iska ɗin nan da guguwa da muka ba da misali da ita, to dole ta ƙara wa musulmi ƙarfin imani da Allah.
Eh, eh, na'am. Na'am.
Kuma wanda ma ba musulmin ba, in an samu mai fitra kyakkyawa, za ta iya jan hankalinsa ta girgiza shi.
Allahu akbar.
Saboda yanzu muna ƙarnin da ake ganin akwai ci gaba, a gane, na kimiyya da fasaha, yawwa, musamman kuma a hedikwatar kimiyyar Amerika.
Ci gaba na kimiyya da fasaha da suke faɗa, eh. Eh.
Amma abin nan ya auku kuma ba su da yadda za su yi, ba su da yadda suka iya, ba wani mataki da su ɗauka su hana faruwar wannan abin faruwa.
Na'am.
Dole suna ji suna kallo, ko da yanzu akwai misali hasashe da ake na cewa abin zai faru kafin ya faru.
Ai kamar yadda na faɗa a can farko da ka ba da ma'ana, kusan sati 2 ana cewa abun iskan nan zai zo, zai zo, zai zo.
Yawwa, an san zai faru tun kafin sati 2 ko? Yawwa, zai faru. To amma haga in haka ne a ɗauki matakin da ba zai zo ba, haga ba zai yi ba.
Amma eh, eh.
To dole
Amma duk da haka iskan ya zo kuma ya ruguza abubuwa da dama, gidaje aka ruguza, ruwa suka shiga cikin gidaje.
ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai da gaske kuwa, sosai ma. To kaga wannan zai daddada wa mutum imani ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba inda za su. Na'am. Allahu akbar.
Da haka shi mai ba da tarbiyya zai amfani da wannan wajen jaddada imani, tarbiyya imaniya ga yara ko kuma ga wanda ake ba tarbiyya. Wannan daga cikin muhimmancin wannan salo.
Allahu akbar.
Sannan na biyu, wato ainihin yana hanya ce ta da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Yanzu mazauna Amerika musulmi za su iya amfani da wannan abin da ya faru na kirawo sauran waɗanda ba musulmi ba zuwa addinin musulunci, su ƙulla alaƙa tsakanin su kafirin da Allah, ma'ana su nuna musu girman Allah da ƙudurar Allah.
Allahu akbar.
Yawa, domin musamman kuma kaga su turawa misali suna ta miza guda ɗaya, suna auna abubuwa, ma'ana wato suna da wani wata falala guda ɗaya, suna
Simiza, eh, yani suna da abubuwan da suna da shi waɗansu su ba su da shi. Eh.
yawa, shine cewa suna auna abubuwa ne da idan basira, ko da jahilai ne su kuma ko da ba musulmi ne misali, amma saboda Ci gaban da suke da shi, suna auna abubuwa da idon basira.
Na'am. Yani su suna da ilimin Duniya.
duniya. Ya ba su da ilimin addini.
wanda Komai za su yi sai sun yi abun nan Sai sun yi bincike kafin
Yau sai sun yi bincike. ga me yasa abu kaza faru, yaya ya faru, yauwa, yaya aka yi aka kasa ɗaukar matakin hana faruwar wannan, yaya ma'aikata ta kula da fasaha ta kasa yin komai, misali. To kaga in kai amfani da irin wannan tunanin nasu, sai ka cusa musu addinin musulunci shiga zuciyarsu.
Allahu akbar.
To kaga yana cikin muhimmancin wato wannan salo na ba da tarbiyya. Sannan wato ainihin yana daga cikin abin da ke nuna wato ainihin muhimmancin Wannan salo ɗin.
Muhimmanci, na'am.
Shi mai ba da tarbiyya zai iya amfani da hadaf ɗin da ya faru nan take ya isar da wato wasu saƙonni na tarbiyya zuwa ga waɗanda yake ba tarbiyya ɗin. Domin dama so ake yi idan abubuwa irin wannan sun faru, to kai da kai mai tarbiyya ka basu kawai sun faru sun wuce.
Su bari su wuce.
A'a, ka yi amfani da su wajen janyo hankalin yara da kake ba tarbiyya ko ɗalibai da kake ba tarbiyya, wajen ka cusa musu, ka yi amfani da wannan dama ka samo wasu darussa na tarbiyya da za a koya daga cikin wannan abun, sai ka koya.
Kamar alal misali malam, a rayuwar yara, imma a gida ko a makaranta, saboda yaro ka san shi an halicce shi da rashin son zama kurum, yani tsalle yana ƙiriniya da suke cewa ka gan shi ya hau can, ka gan shi ya sauka nan, ya abun nan ba a yi zama dama haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Allah saboda wannan lokacin.
Gaskiya ne. Lokacin ne da ike da wannan yanayin.
Na'am.
Na'am.
To kana ganin akwai waɗansu abubuwa da takan yi a samu waɗansu abubuwa su faru gare shi wanda ya kamata su wanda ba shi ba ya zama mai izina a samu durus, darasin tarbiyya a ciki.
Na'am. Na hadaf. To dama shi hadaf ɗin akwai ɗabi'i, akwai kuma wanda ba ɗabi'i ba.
To.
Ɗabi'i shine wancan dai da muka ta misali a kansa na guguwa ko ruwan sama haka ko girgizar ƙasa, duka wannan hadaf ne ɗabi'iya.
Na'am.
To akwai kuma abubuwa da suke faruwa a cikin rayuwa, shi ma hadath ne.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa ɗin, yaro zai iya misali wata ƙiri ne haka, sai ya ɗan samu 'yan matsala haka ko ya ɗan ji rauni.
To.
To kaga wannan sai amfani da wannan damar a faɗakar da ƙannansa ko shauran yara 'yan uwansa kan cewa to kun ga sakamakon wanda i kaza. Da haka idan mutum har yana kai kansa zuwa ga irin wannan abubuwa, to zai iya samun matsala irin wannan. Kaga shi ma wannan an yi amfani da wannan abin da ya faru kenan wajen cusa tarbiyya zuwa ga sauran yara wanda suke tare da shi wannan yaro da wannan abu ya faru gare shi misali.
Allahu akbar. Na'am.
Na'am.
To malam, idan muka dawo akan, yani ka san komai abun da za ka yi za a yi cewa yana da sharuɗa.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske kuwa.
Sharuɗa wanda idan ka bi waɗannan sharuɗa za ka yi aikin yadda ake so.
Na'am. Na'am.
To za mu iya samun sharuɗa akan ita wannan tarbiyya ko kuma salon tarbiyya bil ahdath?
Na'am, ƙwarai da gaske kuwa. Malamai da suka yi bayani akan salon tarbiyya sun faɗi salo sharuɗa na da za a bi don yin amfani da shi wannan salo.
Na'am. Na'am.
Daga cikin misali sharuɗan, wato ya kasance akwai shi wannan hadaf ɗin da ya faru.
Na'am.
Hadaf ne da ya inganta a yi amfani da shi wajen ba da tarbiyya.
Na'am.
Don ba wai duk abin da ya faru ba ne za a ce a yi amfani da shi wajen ba da tarbiyya.
Na'am.
Sai abin da yake ya ƙunshi wani darasi mai muhimmanci na tarbiyya. Wani abun ma idan ya faru, to sai dai ma ya ƙara gurɓata tarbiyya.
Ƙwarai kuwa.
Gane?
Eh.
Ba dai ya gyara tarbiyya ba.
Na'am.
To kaga sharaɗi na farko kenan. Shi hadaf ɗin da za a amfani da shi wajen tarbiyya ya kasance ya ƙunshi wato wasu darussa muhimmai na ɓangaren tarbiyya.
Na'am. Na'am.
To wannan shi ne za a yi amfani da shi, ba kowane irin hadaf ba. Ko dai ɗabi'i ne ko kuma ba ɗabi'i ba, kamar da bayani ya gabata.
Na'am.
Daga cikin sharuɗan da za a ainihin yin amfani da shi wannan salo shine su ɗalibai ko yaran da ake ba tarbiyya ɗin ya kasance suna an ba su masaniya game da wannan hadaf ɗin.
Na'am.
Misali kamar ita wancan guguwa da ta faru, zai yi kyau a ce idan malami ne aji misali, a ce ya samo faifan bidiyo ya zo ya sa musu su gani, domin gani ya kori ji, kamar da Bahaushe ke cewa, ka gane?
Ya kori ji,
Su gani da idan su ga irin ainihin ƙarfin guguwar da irin abubuwa da suka faru ta sanadiyarta. To wannan shine in sun gani Da idan sun ga abin da ya faru, to duk darasin da aka cusa musu na tarbiyya sai i tasiri a cikin zuciyarsu nan take.
Da sai ma a nan
fiye da a ce kawai gaya musu yi da baki.
Zan iya cewa a nan shi malam wanda zai iya ba su tarbiyya ta hanyar wannan abun da suka faru, zai iya cusa musu son Allah da kuma girman Allah a cikin wannan wuri.
Eh, ƙwarai, shine abin da muka faɗa a fa'ida ko muhimmancin shi wannan salo.
fa'ida,
Ƙwarai da gaske kuwa, zai iya amfani da hadafin dama wajen cusa ganin girman Allah da ƙara sallama masa da bin dokokinsa game da musulmi kenan. Game da ba musulmi ba kuma a nuna musu girman Allah ɗin wanda zai iya janyo su su musulunta. Cikin sharuɗan yin amfani da wannan ainihin salo don ba da tarbiyya shine a ce shi malamin ko kuma mai ba da tarbiyya ɗin i tattauna a kan wannan hadaf ɗin tsakaninsa da wanda yake ba tarbiyya ɗin, har a samo wasu bayanai ko fahimta daga wajen su wanda ake ba tarbiyya ɗin. Shi yasa na ce ya kamata ce su ga abin, in dai za a iya, akwai imkaniyar su ga abin.
In za a iya
In ɗaukar su za a yi rihila, abin da ake cewa excursion, a je a kai su gurin su gano. In kuma a faifan bidiyo za a sa musu su gani, inda za su iya samun wato fikira da za su iya bayarwa su ma bisa abin da suka gani.
Saboda malaman tarbiyya ma suna cewa idan kana son tarbiyya ta yi tasiri a cikin zuciyar yaro, ya kamata ka kai shi wurin da abun ya faru saboda shi ya gani mubasharatan.
zuciyar Wannan shine fa'idar dama rihila ilmiya da ake cewa.
Malam, a gurguje idan kana da shuru za ka iya faɗa mana cikin kafin ka ba mu, ya kamata a ce mun samu manufa ko da ɗaya ko biyu ne kafin abin.
Na'am. To abin da nake so in karkare da shi shine wannan salon shi ma yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske yin amfani da shi wajen ba da tarbiyya, musamman ma al'ahdathu tabi'iyya ɗin nan, domin abubuwa ne da ba sa karewa. Kaga a America misali an yi irin wannan guguwar mai ƙarfin gaske kamar wanda ce hawa ta uku. Akwai wadda aka yi a shekarun baya suka sa mata suna Rita. Akwai wacce aka sa mata Katarina, ga kuma wannan ita ma da sunanta. Ka gane? To wannan su abubuwan da suke yawan faruwa. Da haka suna da muhimmanci mai ba da tarbiyya amfani da su wajen ba da tarbiyya.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, mun gode sosai da wannan abun da ka ba mu. Yan uwa masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu dasa aya a wannan majalisi. Kun ji dai tarbiyya a shirya manzo sallallahu alaihi wasallam ita ce abin da ya kamata mu bi domin mu samu alherin ta duniya da lahira. Yan uwa masu kallon mu, ku kasance tare da mu sati mai zuwa domin mu duba wani salon na tarbiyya a musulunci. Sai mun sake saduwa da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.